Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Tashin hankali, gwamnati za ta talauta mutane da tsarin canjin fasalin kuɗi. Malamai sun yi ca da gira. A kwanakin nan wani batu ke yawo da ke tabbatar da gwamnatin tarayya na shirin canza fasalin kuɗaɗen ƙasar. Kuɗin da wannan canjin fasali zai shafa sun haɗa da takardar 1,000, 500, 200 da kuma naira 100. Sai dai wannan batu ya tashi hankalin mutane da dama, inda ake ta cece kuce kan batun, inda wasu ke ganin hakan ya dace, wasu kuma na ganin wata kutungwila ce kawai da son durƙusar da wasu. A wani ɓangaren ana ganin wannan sabon canji ba kowa zai shafa ba, tunda har an ba da lokaci wadatacce in mutum yana da tsabar kuɗin ya kai su banki za a karɓa, kuma in sabbin sun fito a bashi su. Inda su kuma hukumomin tsaro masu hana yi wa ƙasa ta'annaci za su saka ido su ga su waye za su kawo tsabar kuɗin da suka wuce lissafi domin bincike ga wanda ba su yarda da su ba. Wannan yasa wasu ke ganin ko da za a gurgunta, to marasa gaskiya, barayin gwamnati da masu garkuwa da mutane za a durƙusar, ba masu kuɗin halaliya da suka nema suka samu ta tsaftatacce hanya ba. Domin duk wanda ke da kuɗin da ya tara ta tsaftatacce hanya ba zai yi shayin kai su banki ba, komai yawansu. Ana ta bayyana ra'ayoyi ne kan batun a shafukan sada zumunta, inda a ɓangaren malamai kuwa suka dinga kira ga gwamnatin cewa wannan tsarin ba zai haifar da ɗa mai ido ba, inda su ma suka bayyana dalilansu kamar yadda za ku ji.
A 'yan waɗannan kwanakin, musamman a satin nan da muke ban kwana da shi, maganar da ake yi na cewa gwamnatin tarayya za ta canja kuɗi. Duk mai hankali da tunani ya san an doso wata gaba mai haɗari, mai tashin hankali. Ya mai girma shugaban ƙasa, a shekarar 80s, lokacin da kai mulki kana soja, wannan yana daga cikin kuskure babba da kai wanda manya ba su manta da shi ba. Aka canja kuɗin ƙasa a ƙanƙanin lokaci, la'alla dan manufar a karya waɗansu, amma waɗannan da aka nufi a karya sun ba su karyu ba. Ƙarshe sai talakawa ne wanda ba su ji ba, ba su gani ba suka karye. Wasu suka mutu, wasu suka gamu da munanan cututtuka, wasu suka yanke jiki suka faɗi, wasu tun daga wannan lokacin da suka faɗi ba su sake tashi ba. Shi yasa in baka manta ba, lokacin da ka shiga siyasa, abin da manya suke cewa Buhari na yara, mana ba su san ka ba. To amma abin mamaki, a waɗannan kwanaki ake so a maimaita irin wancan abin da wallahi summa tallahi kuskure ne.
Yanzu an ɗauko maganan za a canza kuɗi, kowa ya ji wannan. Yanzu abin da ake magana, an bayar da kwana 40 da wani abu, wanda tsofaffin da suka san abin da ya faru a baya daga irin wannan canjin kuɗin da aka yi aka karya wasu, daga nan ba su ƙara tashi ba. Kowa ya san irin wannan. Yanzu dan Allah, a irin halin da Najeriya take ciki yanzu, a sake ɗauko maganan canja kuɗi, sannan a ce an ɗibi kwana 40 da wani abu, duk wanda yake da kuɗi in bai iya dawo da kuɗin ba banki komai yawansu, shi kenan. Dan Allah, idan an sake yin wannan, mutum nawa za a karya yanzu? Na farko, ku kalli bankuna ku gani, saboda matsalar insecurity, gurare da yawa idan sun fara aiki, maimakon da a kai ƙarfe 4, da zaran bayan azahar ta yi ake tashi saboda matsalar tsaro. Na biyu, akwai hanyoyin da yanzu a Najeriya ba su da lafiyar da mutanen yankin ba za su iya fitowa ba daga inda suke su ɗauko kuɗinsu su kawo banki. Na uku, alfarma ta yi yawa a Najeriya ta yadda mutanen da ba kowa ba, ko suna da kuɗaɗe sun zo banki, to da wuya a iya sauraron su. Waɗanda suke wata tsiya ne su za a yi mai su za a saurara. Da haka muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da duk wanda suke da alaƙa da wannan gwamnatin, wannan system ɗin, tunda an taɓa gwada shi a baya an ga bai yi amfani ba, kuma an ga mutanen da aka karya tun daga wancan lokacin suka karye. Wallahi muna ganin in dai ana yin abu ne dan al'umma, ba bala'i ake so a ƙara wa ƙasar nan ba bayan bala'in da take ciki. Wallahi bai kamata a yi haka ba. Abu na biyu, wannan tsarin, lokacin da Jonathan ya zo da ana buƙatar za a canza kuɗi, ku ɗauki wannan tsarin, tunda tsarika ne guda biyu. Wancan an gwada an ga matsalarsa, wannan an gwada ba a ga matsalarsa ba. A ɗauki wannan system ɗin a yi amfani da shi. Yanzu gwamnati ta sanar ko magana ya fara yawo cewa za a buga kuɗi. Yanzu me ya kamata a yi?
Tsofaffin kuɗin da ke shiga banki, duk wanda ya shiga sai a riƙe shi kar ya fito. Sabon kuma ana sako shi gawa ga mutane. Sabo na yawo a hannun mutane, tsoho in ya shiga bai fitowa. A hankali a hankali har a waye gari tsohon ya ɓace, tunda an taɓa gwada wannan system ɗin. Saboda haka muna kira tsakani da Allah, in dai gwamnati tana yin abu ne don taimakon al'umma, don al'umma, wannan shine tsarin da ya kamata a ɗauka. In dai ba so ake yi harkar ta'addanci ya ci gaba ba, to tsakani da Allah bai kamata a ɗauki wancan tsarin ba. Wannan tsarin ya kamata a ɗauka, don shi zai taimaki mutane a halin da ƙasar nan take ciki. Wannan ne shine saƙon da zan faɗa na ƙarshe. Allah ya zama shaida, mu mun faɗa abin da za mu faɗa, don kada wani abu ya faru a ce ai ba mu faɗa ba. Mun faɗa, kuma na rantse da Allah, in dai an yi, to wallahi da wannan tsarin sai an karya wasu, sai an samu waɗanda yanzu suna iya taimakon wasu, sai sun dawo ba sa iya taimakon wasu, sai dai a taimake su. Wannan shine kuma abin da zai faru. Da haka wannan taro, Allah ya sa mu wannan aure albarka, Allah ya sa a ce.
Wasu duk ba ta wannan fuska suke kallon abin ba, suna ganin abin ne da cewa an yi hakan ne kawai domin cire rubutun ajamin da ke cikin takardun kuɗaɗen. Kamar yadda aka yi nasarar cirewa a ƙananan kuɗaɗe 5, 10, 20 da 50. Wanda Sheikh bin Usman ma ta haka ya kalli abin, inda yake cewa:
Labarin da muka samu, wai za a canza kuɗin Najeriya, ku lura, wai za a canza musu fasali. Ban sani ba ko 'yan 100 ko 'yan 1000 ne, haka dai aka ce, da 500 har da 1000. Yawwa, to abinda nake so na ja hankalinmu a kai, tambayar shi ne, menene makasudin canzawar, kuma mecece manufar, menene kuma dalilin? Muna tambayoyin ne saboda an yi a baya, saboda tsabar gaba da Musulunci kawai. Arnan ƙasar nan saboda sun rena hankalinmu, mu kuma zama su susaye. Ɗan boko in ya samu mulki, abin da ya dame shi kawai abin da zai samu kuɗin alayyahu. Ba sa wakiltan addininmu. Da haka sai su yi wani abu kaɗan su ji reaction ɗinku. In kun yi su sake yi. Ai tun zamanin tsohon gwamnan babban banki, wanda gwamnan Anambra ne a yanzu, Soludo, suka yi haka. Ai abin da ke damunsu, wai akwai Arabic a cikin kuɗin Najeriya, Arabic. To karka ce wannan abu ne da ba a magana. A dole mu dinga magana kan da shafe mu. Saboda tsabar gabansu da addini, sun kasa fahimtar ba ma Larabci ba ne. An gane ko? Rubutun ajami ne. An yi amfani da haruffan Larabci ne domin iyar da saƙo ga Bahaushen da baya jin Turanci. To dole ne Turancin? Turancin dole ne? Amma ya san kuɗin shi dole ne. Waɗanda suke da wayo cikin ku sun san da kuɗinmu ana kiransa fam 1, haka a rubuce, haka ne, fam 1 da rubutun ajami. Lokacin da Turawa suka ba da mulkin mallaka, cewa suka yi, za mu bar ƙasan nan, kowa ya kawo wani abu na rubutu da za a bari a kuɗin ƙasa don ya nuna kuna da culture irin taku. Inyamurai da sauran kafirai sai suka kawo baƙin boko, suka ce, mu muka koya muku wannan, we taught you this. Su ko 'yan arewa musulmi sun kawo mana rubutun ajami, ba mu koya musu ba, kakannin suka koya musu. Wannan shine sirrin wanzar da rubutun ajami a takardar kuɗinmu. To nan tarihin ne ke ƙona musu rai, suka kawar da shi lokacin Soludo. Tunda sun ga kun yi shuru, ba ku ce ƙala ba, za su kuma sake yi. Kuma ai mun samu wanda suka zama gwamnonin babban banki, me suka yi a lokacin da suka samu damar reversing wancan sakacin da aka yi? To haka muke fa. Ni na san a lokacin sai da aka kira Soludo da ni da marigayi Adamu Ciroma, Allah ji kanshi, a Abuja mu zauna. Soludon bai zo ba. Mu tambaye shi, me dalilin abin da kuka yi? Sai ga wani ɗan muka ce, ah, ai tsari, wani irin tsari? Ba riga an tsara ka. Aka kishin addininka. Shekara 23 yau an yi interview da ni a AIT a Lagos, Alagbado AIT. Mai gabatar da shirin ta ce da ni, And now you are Islamizing our Nigerian currency. Na ce, how? Gashi na ma kuna musuluntar da kuɗinmu. Na ce, kamar da ai Arabic, Arabic. Na ce, look at you. Wai ga ai ga Larabci nan a rubutun ku. Na ce, kin ga ba Larabci ba ne. Wannan muna kiransa ajami, in biki sani ba ki sani. Hausawan da ba sa iya karanta Turanci, don haka sai aka ɗauko haruffan Larabci aka rubuta musu ajami, naira guda, naira, don kar aje a cuce su. Ba 'yan ƙasa ba ne? Ba su da cancantar a basu information? Kin ce Arabic saboda biki sani ba. Yanzu na ɗauki haruffan boko na rubuta takarda zuwa ga wani, Turanci ne ko Hausa? To ki biki gane ba. Na ce, amma saboda tsabar ƙeta da ke zuciyarku. Na ce, to in wannan yana nufin an musuluntar da kuɗi, to ai bakin boko yana wakiltar Kiristanci ne. Wanne fi yawa a cikin kuɗin namu? To look at you talking, you don't even know talking about it. Wannan 20 wajen shekara kusan 25 kenan. Wata ran na hau jirgi daga Yola zan zo Kano. Kun san abin da ya faru? Lokacin da aka canza kuɗin, aka cire bakin boko, bakin Arabiya kai, sai na ga a cikin jirgin wani ya rubuta a cikin jarida, sai ya nuna sabuwar naira, sai ce, "Our new, our born again naira." Kun san kalmar born again? Ba ku san born again ba? Kalma ce ta coci, kalimatun kanasiyya tabshiriya, is an evangelical term, our new born again naira. Haka muke zaune, muke zaune kawai. To muna son mu san dalilin wannan abu din, saboda tsabar ga tun ai matsalar su shine ba su da komai a addinin. Aiki kuka ba su ai komai naku su yaƙe shi. Da suna da abin da littafin su ya karantar da su na sanin rayuwa, ba su bata lokaci ma ba bata lokaci akan wannan ai. Shi yasa sai su aro suna na musulmi da sauransu misali. Amma in ba haka ba, menene dalilin wai canza kuɗin? Kuma me dalilin wai ainihin shugabanni su rattaba hannu, shi kenan abin ya riga ya wuce? Ina wakiltan addinin kuke ba? Sun suka zaɓe ku musulmi ne. Wannan cin amanar mu ne gaskiyar magana. Da mu yi magana kan abin da shan haƙƙin mu. Ku tsare haƙoƙin al'umma, kuna wakiltar mutane musulmi, sunan kuna wakilci. A ringa yi mana hawan ƙawara sai ku dinga kyalewa. To zama lafiya lafiyo, haka lafiya take a taɓa addinin su. La'alla ka ce a wani dalili ne ake yi, wani regulatory measure ake ɗauka, financial ethic, duka ta turancin ka dai. Amma me dalilin cire wannan ainihin haruffa? Shi ba haushe ba shi da haƙƙi kenan? Dole sai ya iya turanci? Turancin dole ne? Kirista ɗan Masar, ɗan Coptic Church, in ya ce nasrun min Allah, shi auren shi yayi daidai. Amma saboda tsabar bakin ciki ya kamata a cire wannan daga logo na NDA a Najeriya, saboda musulunci ake. Ba su da komai illa komai musulunci a yaƙe shi blindly. Duniyar ilimi da fahimta ba a haka. To kun dai ji bayanai zuwa gare ku waɗanda kuke da alhaki. Mu dai haƙƙin mu gaya mu ku ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Wannan shine tsokaci ɗaya cikin tsokaci guda huɗu. Ba zan kawo sauran ba saboda mu samu dama mu karanta abin da muke.